Fa da zafi zafin ta fitowar mu daga kotu kenan. Domin ko a garin Kano wani ango ya maka matar shi da danginta a kotu. Biyo bayan da ya gano cewa tana da cikin wata 3 sati ɗaya bayan aure. Kuma ango ya tabbatar da manema labarai da cewa fa zaman sati ɗaya da suke da shi da wannan amarya fa bai samu dama yayi wancan abin da ita ba. Wannan drama ta ina ma zan fara? Na farko da shi da wannan ango sunan shi Malam Dahir Yakubu. Yayin da bacin da ya auri matarsa fa sati ɗaya suka cewa ba ta da lafiya. Kuma ba wai ba ta da lafiya ba, auren ma da aka yi an ce tana ɗan laulayi aka yi auren. To da aka yi aure rashin lafiya ta kici ta kicin ya fa ya rake ta kai ta asibitin Murtala. Yana zuwa aka yi gwaji, likita ya ce masa, "Congratulations ango, ka samu karuwa." Ango ya ce, "Kai, wace karuwa?" Nan take ɗauko ta ya kawo ta gida fa, ya kira ƴan uwanta ce zo su ci abin da ke faruwa, ciki ya zo wata 3, ina ta samo shi. Iyayenta daga jin magana fa suka kwaso kafa suka gidan suka same ta. Akai akai ta faɗi ta samu cikin nan ta ki faɗa, ta yi tsit. Wa zan ɓoye sunan amaryar da daga ƙarshe da iyaye suka ɗauke suka tafi da ita gida fa bata ba su ansa ba. To ba shi ta koma gida ne fa, gidansu da ke Darmanawa, kamar yadda angon ya faɗa, tana ta kiran shi ya ki ɗaga, tana ta masa test ya ki ba ta ansa fa, ce ta ƙara kiran sai ta ga mashi ansa. A ƙarshe da a gane da cewa fa ta faɗa da bakin ta, a gane da cewa fa wani ɗan maƙotansu ne ya bintuka wannan tsiya. To bacin nan fa dangin amarya suka ringa kiran ango da a zo a zo na yi sulhu. Ban sani ba cikin aka zubar ko menene, ana so a ɗaura sabon aure. Ango da dangin suka ce sun haƙura, kai amma ba su kayan su. To a cikin bayanan angon fa yake cewa fa ko irin kayan lefen da ya kai mata gidansu ba a biyo ta da shi an kawo mata ɗakin ta. A ƙarshe dai aka yi kishara su ɗauki kayan su da kuma kuɗin da suka kashe aure, za a biya su kayan su. To a ƙarshe dai aka yi dai dangin amarya suka ce masa ba su ba da kayan bai je canye abin da zai yi. To daga nan ne fa ango ya maka ƙara kotu, aka kai kotun Hausawa ta farko, daga baya alƙali ya kori ƙara ya ce ba su shigar da ita yadda ta dace, sai suka ƙara koma kotun unguwa uku. To shine aka ƙara korar ƙara a unguwa uku, sai suka ƙara appeal fa, suka ƙara ɗaukar ƙara da shi da lauyoyinsa kenan. To shi ma ta ɓangaren ango bai ba su kayan ɗakin su a inda su ma fa suka maka shi a kotu fa suka ce su ma su ɗibi kayan ɗakin su. A ƙarshe da shi ango yana so a bashi albashin shi da kuɗin kayan auren da ya kashe da sauran abubuwa, su ma kuma suna so ango ya ba su dama su kwashi kayan ɗakin matar. Jagwal. A ɓangaren yan unguwa ko wasu makotan fa sun ce kai wannan angon akwai kare kare a labarin shi, domin fa na farko ba ma ita ce matarsa ta biyu ba, ita ce matarsa ta wurin guda shida a wurin saki da sauran dai labarai makamanta haka. Amma abu abin tambaya a da shi ne, me ra'ayinku akan wannan labarin? Mu haɗe a comment section, ana samu dace.